Garin Madina. Wannan shine ya dace da ranar 27 ga watan biyu, haka ne ko? Na shekaran 2021. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci da yake nan anguwan Kudu a cikin garin Madugu a duk ranar Asabar na kowace sati, in Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara, mukan yi karatu a cikin littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam na Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, wanda yake sharhi ne da kuma ƙarin bayani akan Arba'una al-Hadith wa Arba'una Nawawiyya. Wancan sati mun tsaya a hadithi na uku, al-hadithu al-thalith, hadithun Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma wa ardahuma. Mun fara bayanan da malam ya kawo, za mu tashi wa bihadha yu'lamu anna al-imana billahi wa rasulihi dakhilun fi dhimn al-islam kama sabaqa taqriruhu fi al-hadith al-madi. Ina ga wannan shine ƙarshen karatun. Malam ya ce wa amma iqami as-sala ko wa amma iqamu as-sala. Amma mas'alan abu na biyu da annabi ya faɗa cikin rukunan musulunci shine tsaye da sallah. Faqad waradat ahadithu muta'addida, hadithai masu ɗumbin yawa sun zo, tadullu ala anna man tarakaha, wanda take nuni akan wanda ibar sallah, faqad kharaja min al-islam, ya fita daga cikin musulunci. Wannan mas'ala mas'ala ce khilafiyya, ma'ana mas'ala ne wanda akwai maganganun malamai akan hukumu tariki as-sala, hukuncin mutumin da ibar sallah kala biyu ne. Akwai wanda dai bar sallah a babun juhudan wa kufran ko juhdan wa kufran. Me yasa baya yin sallah? Saboda bai yadda da ita ba, ma'ana bai yadda da cewa sallan wajibi ba ne, bai yadda da cewa wannan sallan dole ne akan sa ba misali. Wannan shi yasa ya bari yin sallah. Wannan babu wani saɓani tsakanin malaman musulunci akan cewa innahu kafirun murtad, ya kafirta kuma ya bar addinin musulunci. Matsala na biyu shine mutumin da bayyin sallah a babun kaslan, babun kasala da kuma mai abin da ya shafi ma'ana ribatan shedan. Amma a babin yadda da cewa dole ne ya yadda da wannan, amintuwa da cewa rukuni daga cikin rukunan musulunci, wajibi ne a kansa, dole yayi, barinta da i haramun ne, ya san hadarin barinta, amma shi dai kasala ya ana shi da kuma shedana. To wannan shine mas'alan da muke cewa fi aqawlan, hukuncin wanda ibar sallah ta anyan kasala akwai maganganu guda biyu a wajen malaman musulunci. Maganan da malam ya kawo a nan ita ce ɗaya daga cikin maganganu, shine cewa ya fita daga musulunci. Wannan na faɗa a wancan satin, shine mazhabu jumhuril muhaddithin. Mafi yawancin malaman hadisi sun tafi akan cewa wanda ya bar sallah da kasala, ya yadda dole ce amma bai yi ba, ya fita daga musulunci. Na biyu, akwai kauli da aka samu daga wajen Imamu Ahmad ibn Hanbal, ma'ana kamar ka ce mazhaban mai kenan Hanabila, akan cewa wanda ibar sallah da kasala kafiri ne. Wannan shi yasa zaka ga cewa malamai har yanzu wanda suke bin mazhaban Hanabila da yawa za ga littafansu, musamman idan kana alaka da littafan malaman Saudiya, da ga suna kafirta wanda ya bar sallah da gangan. Wannan shine abin da suka fi tafiya akai har yau malamansu, jumhuruhum, ko da ya yadda dole ne akan sa, amma kasala ya ana shi yayi da shedan yarin da ya shi baya yin sallah, to a wurin su ya fita daga musulunci. In aka ce ya fita daga musulunci, ma'ana kenan duk abin da ira ta ya ga mutacce wanda yake musulmi shi ba da masa ba. Kamar me? Addafan binno, yin likafani, abin da yake da alaka da gadansa, da duk abin da yake da alaka da wannan, ma'ana ba musulmi ba ne. To wannan shine abin da malam ya kawo a nan. Ibn Rajab al-Hanbali yana magana akan masu wannan fahimta ne da wannan kauli da wannan abin nan mazhaba na cewa kafiri ne. Ya kawo hadithin Jabir Jarir abin nan ko Jabir ibn Abdullah cikin hadithan manzon Allah.
Wannan ina daga cikin ɗaya daga cikin dalilan da su masu wannan fahimta suka kafa dalili da shi, shine hadithin Jabir da Annabi yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku as-sala. Abinda yake tsakanin mutum da shirka da kafirci, abinda irabe tsakanin mutum ya zamanto mushriki ko ya zamanto kafiri, tarku sala shine kawai barin sallah. Ma'ana yana barin sallan, to wancan abin da iraba shi da kafircin ya tafi, yanzu ya zamanto mai kenan? Kafiri. Shine bainar rajuli wa bainar kufri wa shirk, wa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Kamar a ce abin da ya raba wani ya je gari kaza shine rafi kaza, ma'ana rafin da ya masa me ya masa cikas, to ana rufe wannan rafin babu shi, shikenan ya shiga cikin wancan garin. To abin da ya zamanto shamaki tsakanin mutum da sallah ai da kafirci, ai hana shi ya zamanto kafiri ko mushriki, shine bainar rajuli wa bainar shirki wal kufr. Kawai abin da ya ana shi ya zamanto cikin shirka da kafirci shine tarku sala, barin sallah. Ma'ana yana barin ta ya zamanto me ya aikata shirka kuma ya aikata kafirci. So wannan shine babban daga cikin manyan dalilai wanda masu wannan matafiya suka riƙe akan cewa hujja ne a wurinsu. Mala ya ce wa ruya mithlu min hadithi Buraida, an rawaito makamancin wannan hadithi ba daga wajen Jabir shi kadai ba, har daga wajen Buraida cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadithi Imamu Ahmad, Imamu Tirmidhi, Imamu Nasa'i, Ibn Majah, Ibn Hibban, Hakim duk sun rawaito, kuma hadithi ne wanda magana mafi inganci ya inganta. Sannan wa Thauban, cikin sahabbai har yanzu Thaubana da Anas ibn Malik duk sun rawaito wannan hadithi. Thaubana ya zo a cikin littafin Al-Lalaka'i ya rawaito wannan ma'ana hadisi, sannan ya zo da shi akan shartu Imamu Muslim. A dunkule dai hadisi ne wanda yake ya inganta. Wa kharraja Muhammad ibn Nasr al-Marwazi min hadisi Ubada ibn Samit. Muhammad ibn Nasr al-Marwazi fi kitab as-Salah, na yi bayani akan wannan littafin a karatunmu na baya. Ya fitar da hadisi abin nan anin nabi sallallahu alaihi annahu qal, daga manzo Allah annabi ya ce la tatruki salata muta'ammidan, kar ka yadda ka bar sallah da gangan, idan bacci ko mantuwa, amma da gangan ba bacci ba ba mantuwa ba, kuma mutum ya bar sallah har lokacin ta ya fita bai yi ba, annabi ya ce kar ka yadda kai wannan, shine la tatruki salata muta'ammidan. Faman taraka muta'ammidan, annabi ya ce wanda ibar sallah da gangan babu dalili babu komai, faqad kharaja min al-milla, wannan ya fita daga musulunci. Haka ne ko? Wannan hadithin idan muka duba da mu ga ya zo a ta'zimi qadari as-sala, lalaka iya rawaito a cikin usulul i'tiqad, amma matsalan shine isnadu da'if, isnaduhu da'if. Wannan hadisi da annabi ce la tatruki salata muta'ammidan faman taraka'a muta'ammidan faqad kharaja min al-milla la yasiqu isnaduhu. Ba sabanin irin hadisin da ya gabata ba, mun ce isnadin shi ma'ana hadisi ne wanda yake sahih, amma wannan hadisi ne wanda yake da'if. Mala ya ce la usha'idu min hadith Umayma inda al-Marwazi wa an Ummi Ayman inda Ahmad wal Marwazi. Wa'insu malamai suna ganin cewa hadithin ina da shahid, abin da yake goya masa baya cikin hadithai kamar hadithin Ummu Ayman inda Ahmad, wanda suke ganin zai iya da wannan ita zuwa ga mai Hasan, amma dai shi a tsoron kansa isnadin shi tsagwaransa in ba a kawo waɗanda za su goya masa baya ba, hadithi ne wanda yake da'if. Banda wannan akwai hadithin da suka kafa hujja na gaba, shine hadithin Mu'adh ibn Jabal. Shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ra'sul amri al-islam, tushen al'amari gaba ɗaya shine musulunci. Haka ne ko? Kamar yadda muka san wannan hadisi yana cikin hadisin da za mu karanta nan gaba, da annabi yake faɗa wa Mu'adh ibn Jabal, ya Mu'adh ala adulluka ala abwabil khair, yake ce mishi ra'sul amri al-islam, musulunci shine komai, shine kai a jikin, kamar matsayin kai a jikin dan adam, inda kai da rayuwa, amma idan babu kai sauran menene?
Aikin banza ne. Sai annabi ya ce Mu'adhu wa amuduhu as-salah. Kaga a nan ashe ma'anar ra'sul amri al-islam, annabi ya fi ra'sul amri shine me? At-tauhid da kuma la ilaha illallah. Me nuna wannan da ice wa amudu as-salah? Ya nuna al-islam da yake nufi a nan shahadatain. Tushen al'amari gaba ɗaya da kan al'amari shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Abinda yake biyo baya shine ginshiki. Me ginshiki? Shine matokara, abinda ya tokara abu. Ma'ana abinda ya tokara musuluncin ya zamanto yana da ƙarfi ba zai faɗi ba shine al'amud. Mun yi bayani a baya rana ita yau. Me ya riƙe musulunci ya zamo fila ga musulunci shine as-sala, ma'ana sallah. Wannan hadithi mun san shi, hadithi ne kuma wanda ma'ana ya inganta, hadithi ne wanda yake ya inganta. A ƙarshen shi ya ce wa zarwatu sanami ime abin nan aljihad. To wannan ina daga cikin dalilai na biyu daga waɗanda suka kafa hujja akan cewa wanda ibar sallah kaslan da kasala ya bar babban al'amari. Amma hakikatan babu dalili balo-balo mai ƙarfi a cikin wannan hadithin, kamar hadithi na me na farko, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Wannan hadithin ya fi ƙarfi a babin hujja. Banda irin wannan sun kafa hujja da ayoyin Alqur'ani. Misali Allah faɗa a cikin suratul Tauba ayoyi guda biyu, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. A aya can gaba ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wannan ina daga cikin hujjoji na waɗanda suke ganin kafircin mutumin da ibar sallah, cewa da Allah fa in tabu wa aqamu sala wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan sun tuba daga kafirci sannan suka tsaye da sallah sannan suka yi me wa atu zakka suka ba da zakka fa ikhwanukum fid din, sun zamanto ƴan uwanku a cikin me addinin musulunci. So kaga kalman da Allah ya ce sai sun tuba daga kafirci, sannan ba tuba kadai ba sun tsayar da me sallah, sannan sun ba da zakka, shine da su zamanto ƴan uwa a cikin addinin musulunci. Wannan ina daga cikin dalili na Qur'ani a mazhaban wanda suke ganin tarikus salati kasan kafir, wanda ibar sallah da kasala kafiri ne, suna kawo wannan aya a cikin hujjojinsu. Sannan banda wannan, daga cikin dalilansu akwai abubuwa waɗanda suke masu ɗumbin yawa wanda suka kawo, amma dai waɗannan min abraz suna daga cikin mafi ƙarfin hujjoji daga cikin abin da ma'ana suke faɗi. Wannan shine ra'ayin jumhurul muhaddithin da waɗansu malamai waɗanda suke na fiqh. Misali mun faɗi qaulin madhhaban Imamu Ahmad ibn Hanbal fi qawlin, a wani qawli cewa tariku salati kafir. Wannan shine na biyu. Malam bai kawo mazhaba na biyu ba ko? Bari mu gama kawo maganganun wanda suke da ra'ayin cewa wanda ya bar sallah da kasala kafiri ne, sai mu kawo matsala na biyu. Malam yake cewa faja'ala sala, annabi ya sanya sallah ka amudil fustat, kamar shine ginshikin da yake riƙe fila, alladhi yaqumu al-fustat, wanda shi fila ko kuma ginshiki yana tsayuwa ne, wala yathbutu illa bihi, ba a samun fila ya tsaya dole sai da ginshiki. Walau saqata al-amudu, inda ginshikin shine tushen fila zai faɗi, la saqata al-fustat, da ita filan za ta me za ta faɗi. Al-amud shine tushen da ya riƙe me abin nan fila. Al-fustat ko kuma ar-rukun shine abin da ake nufi da me filan kashin kansa. Ma'ana zai iya yiwa a rasa al'amud ginshiki sannan a samu fila tana tsaye, ba zai yiwu ba. Sai mala yake cewa walam yathbut bidunihi, bayyuwa a samu al-fustat shine fila ta tsaya bidunihi ba tare da al'amud ginshiki ba. Kenan zai iya yiwa a samu musulunci tunda an ce wa amudu us-sala, zai iya yiwa a samu abu amma filansa ta zube ko ginshiki ya zube sannan a samu fila, zai yi ba zai yi ba. In ko ra'sul amri al-islam amudu us-sala, idza saqata al-amud saqata al-bina. Ina so mu gane su waj'atun ma'ana dalil yanda suka ba ujjan kenan. Ma dama annabi ya kira sallah da cewa amudud dini ko amudul islam, ita ce fila ko ginshiki na me na musulunci.
To shin ma'ana a dunkule ana iya samun gini da aka yi shi da ginshiki ko fila, idan aka janye wannan tushen da aka gina ginin, ana iya samun gini ya tsaya? Ba zai yiwu ba. Wannan shine yasa suka ganin cewa wannan hadithin da aka ba hujja da shi, hadithin Mu'adh, akan cewa wanda ibar sallah ya rushe musuluncinsa, domin annabi ya kira sallah ginshikin musulunci. In ginshiki kuma ya tun abin nan ya me ya rushe, to gini shi ma ya me ya rushe. Sannan suna kafa hujja malamanmu na musulunci da hadithin Umar Ibn al-Khattab da yake cewa la adda fil islam liman taraka sala. Wannan magana ne wanda ta zo a cikin Muwatta Imam Malik, malamai da sun kawo ta lokacin da aka sauƙi Umar Ibn al-Khattab yana cikin sallan asuba, Abu Lu'lu'a al-Majusi ya lallaba ya soke Umar da takwabi ko da mashi yana sallan asuba. Da ya harbe shi ko ya soke shi, ya tabbata cewa ba zai rai ba. Umar aka ɗauke shi ranga-ranga, aka kai shi ɗaki ko aka kai shi gida, jini na mai na zuba, aka ɗaura wurin. Ya zo idan an ba shi abinci sai ya yi bayan gidansa ko ya fito ta jinin, aka gane cewa ba zai rayu ba. Amma kafin Allah ya marcikawa da ya farfado, kafin ya rasu hankalinsa ya dawo mai jikinsa, sai yana tambaya cewa kun yi sallah? Wannan shine babban abin da yake ransa, abin mamaki. Huwa fi mai yana halin zai mutu, amma ina tambaya an yi sallah? Aka ce na'am, an yi sallah. Ice to alhamdulillah, inna ula adha fil islam liman taraka as-salah. Babu wani rabo a musulunci ga wanda ibar mai sallah. To wannan shine dalili daga cikin al-ahadith al-mawqufa, ma'ana hadithai waɗanda suke ingantattu zuwa ga sahabban manzon Allah, wanda masu malamanmu na musulunci da suke da abin nan fahimtan cewa wanda ibar sallah da kasala kafiri ne, suna sake kafa hujja da wannan kaulin na Umar Ibn al-Khattab, inna ula adha fil islam, ba rabo a musulunci liman taraka as-sala. Kaga a nan bai ce liman taraka as-salata kufran wa ju'udan ba, ga wanda ibata yana musun wajabcinta ba, bai faɗa haka ba, kawai ya ce wanda ibata. Kaga ya shafi wanda ibata akan bai yadda da dole ba ne, ya shafi wanda ibata saboda me kasala da kuma ma'ana rinjaye na sheda. Malam yake cewa har yanzu wa qala Sa'ad, har yanzu Sa'ad ibn Imara, in ji wa'insu malamai, ahadu bani Sa'ad ibn Bakar, Imam al-Bukhari ya kawo shi a cewa yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai maganganu da yawa akan su uba na ya sa'ibci manzon Allah shi Sa'ad ibn Imara ko Amara, amma dai wa'insu daga cikin malamai irin Imam al-Bukhari suna ganin ina daga cikin wa'inda suke sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa wa Aliyun, sannan wannan an samu magana daga wajen Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Duk wa'annan sahabbai guda biyu da Sa'ad ibn Amara da kuma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma suna cewa man taraka faqad kafar, man taraka faqad kafar. Haka ne ko? Ma'ana wanda ibar sallah ya mene, ma'ana ya kafirta. Wannan magana na Aliyu ibn Abi Talib wanda aka rawaito cewa ya ce man taraka faqad kafar, Ibn Abi Shayba cikin al-Musannaf ya kawo wannan magana. Sannan a cikin al-Iman, Imam al-Marwazi cikin Kitabus Sala, Imam al-Ajurri sun kawo duka wannan. Amma matsalan shine akwai Ma'qal al-Khath'ami wa huwa majhul. Ma'ana riwayan Ali bin Abi Talib da danganta wannan abu zuwa gare shi tana da da'af, saboda a cikin isnadin akwai rawi majhul, rawin majhul, ma'ana akwai wanda ya rawaito hadisin daga cikin isnadin akwai wanda majhul ne. Sannan sun sake kafa hujja da maganar Abdullah ibn Shaqiq. Abdullah ibn Shaqiq ina cikin tabi'ai, amma ya riski sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suna da ɗimbin yawa. Sahabbai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba biyar ba, ba 10 ba, sama da haka. Duk yayi zamani da su, ya ɗauki ilimi a wurinsu, ya zama almajiri a gaban sahabban manzon Allah daiwan gaske. Shi Abdullah ibn wa Shaqiq. Abdullah ibn Shaqiq ne yake cewa kana ashabu rasulillah, malaman mu su ne sahabban manzon Allah, sun kasance la yarawna min al-a'mali shay'an tarkuhu kufrun ghayru salah. Ba sa ganin wani abu a cikin ayyuka na musulunci irin mai azumi, zakka, aikin aji, umra, ba su ne a'malul islam ba.
To ba sa ganin wani abu daga cikin ayyukan musulunci barinsa kafirci ne, ghairu sala, in banda me, in banda sallah. Ma'ana duk sauran abubuwan suna ganin idan mutum ibashi ba da a ce kafiri ba ne, amma abin da suke ganin idan mutum ibari dai kafirta shine me? As-sala. Shine kana ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam la yarawna min al-a'mali shay'an tarku kufrun ghairu as-sala. Ba sa ganin wani abu daga cikin ayyukan musulunci in ka bashi da a ce kafirci ne in ba sallah ba. Wannan shine abin da izo daga Abdullah ibn Shaqiq, kamar yanda Ibn Abi Shayba ya rawaito. Wannan riwaya na Abdullah ibn Shaqiq riwaya ce sahiha, ma'ana riwaya ce ingantacciya, ta inganta. Wanda ya faɗi wannan magana kuma ina daga cikin tabi'ai, wanda kuma i zauna da sahabban manzo Allah masu ɗumbin yawa. Ina fata mun ci wannan masala. So wayannan hadithai na farko mun kawo hadithi marfu, mun kawo ayoyin Alqur'ani guda biyu, sannan mun kawo maganganun me abin da maganganun sahabban manzo Allah irin Umar ibn al-Khattab da Sayyidina Ali da Sa'ad ibn Amara, haka ne ko? Sannan mun kawo hadithin Mu'adh ibn Jabal wanda istinbati ne, ba sarih balo balo ba ne. Sannan mun kawo maganan Shaqiq, Abdullah ibn Shaqiq, wanda ina daga cikin tabi'ai kuma ya danganta maganan zuwa gawa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Abu Ayyub As-Sakhtiyani, Abu Ayyub As-Sakhtiyani ko qala Ayyub As-Sakhtiyani ko As-Sakhtiyani yana cewa ta salati kufrun, barin sallah kafirci ne, la yakhtalif, haka ne ko? La yukhtalafu fi, babu wani saɓani akan wannan matsala. To la yukhtalafu fi, wannan la shakka akwai saɓani. La yukhtalafu fi ila Allah ina nufin iya abin da isa ne, ko malaman da i zamani da su, ko wanda i rayu da su, ko wanda ya samu fatawa daga wurin su. Wa illa fal mas'ala mukhtalafun fiha. Wa dhahaba ila hadha al qawl jama'atun min as-salaf wal khalaf. Da yawa daga cikin magabata da waɗanda suke al-khalaf, mai al-khalaf? Malamai yan baya. As-salaf malamai magabata irin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in. Al-khalaf waɗanda suka zo bayan waɗannan. To an sa malamai da yawa sun tafi akan wannan ra'ayi. Wa huwa qawlu Ibn al-Mubarak. Ibn al-Mubarak ɗaya daga cikin waɗanda suke sun yi zamani da Abdullah Ahmad ibn Hanbal, malami ne shahir, shahararre sosai, ya tafi da wannan ra'ayi cewa tariku sala kafir. Imamu Ahmad gashi nan, Ishaq ibn Rahawayh duka. Wa aka Ishaq ibn Rahawayh ya rawaito ijma'a ahli ilmi, haduwan malamai akan wannan masala. Shi ya rawaito me al-ijma'. Na zan mai wannan masala. To mun kuma mun ce menene? Akwai maganganu guda biyu. Nan kuma an ce ya akaito ijma'i. Da yawa da a samu kauli mutum malami ice fi mas'ala ijma', amma inda tatabbu sai ka samu ba ijma'i ba ne. Wa qala Muhammad ibn Nasr al-Marwazi wa huwa qawlu jumhuri ahli al-hadith. Ibn Nasr al-Marwazi cikin kitabus sala ice wannan shine maganan mafi yawancin malaman hadisi. Haka ne ko? Mun ji wayannan maganganu. Yace wa dha'aba ta'ifatun minhum, magana biyu kenan. Wayansu jama'a kuma daga cikin magabata sun tafi ila anna man taraka shay'an min arkan al-islam al-khamsati amdan annahu kafirun bidhalika. Wannan wani magana ne daban, ba akan sallah ba ne. Sai magana na biyu shine wanda suke da ra'ayin man taraka as-salah kaslan wa huwa muslimun fasiq. Musulmi ne amma me fasiki, murtakibun lil kabira, ya afka babban laifi, laifin da ya kai in yayyu inda shari'ar musulunci ana iya masa haddi in an neme tuba bai tuba ba. Amma wani irin haddi? Haddi ba kisa wanda yake na me na ridda ba. Wannan shine fahimtar wa'ansu daga cikin malamai, kuma shine kauli na biyu, ala annahu muslim, yana na a cikin me musulunci, za a gaje shi in ya mutu, ko idan aka masa addi aka kashe shi a wannan anyan bai sallah ba, yurath, magadansa za su gaje shi tunda an ce musulmi ne fasiki. Na biyu, za a binne shi a makabartan me musulmai. Sabanin kauli na biyu na farko kai bai a binne shi a makabartan musulmai. Na uku shine wannan mutumin da amar likafani a yi mar sallah amar komai, illa iyaka ba dole ne a samu mutane waɗanda suke masu mutunci su mar sallah ba. Wannan a fahimta da kuma a babin gargaɗi ga sauran mutane. So wannan ra'ayin Shine ra'ayin jumhurul fuqaha, sabanin wancan kaulin jumhurul mene muhaddithin. Jumhurul fuqaha, mafi yawancin malaman fiqh, su kuma sun tafi akan cewa tariku salati kaslan muslimun fasiq, musulmi ne amma wanda yake fasiki, kuma ya afka babban laifi daga cikin laifi manya babban. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa daga cikin manyan malaman mai mazhab, ko kuma shine ra'ayin mazhaban Hanafiya, shine mazhaban Abu Hanifa kenan ko shine kuma mazhaban Imam Malik ibn Anas, ko mu ce mazhaban Malikiya, shine kuma wani kauli ko ra'ayi daga cikin mazhaban Shafi'iyya. Sannan shine kauli na biyu daga kaulin da aka samu daga Imamu Ahmad ibn Hanbal. Duk mai san ƙarin bayani sosai akan wannan matsala ya kuma littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Wannan shine abin da jumhurul fuqaha suke kai cewa ba kafirci ba ne. Me da su ce ma bainar rajuli wa bainar shirk wal kufri tarku sala? Dole su nema mushi tawili, dole su nema masa mahmal, abin da za su bashi mafita da su zame ma hadithin daga abin da ya nuna balo-balo. Da su kawo dalilansu sosai. Daga cikin dalilan shine abin nan hadithi ne wanda izo ba cikin Bukhari da Muslim ba. In kun duba isnadin da muka kawo da takhrijin hadithin da malamai suka yi, hadithan da za su kawo hujjojinsu yawancinsu kuma hadithai ne muttafaqun alaiha, wanda kuma suna gogayya da wannan hadithin a za'iri cewa sun saba masa. Idan aka samu ta'arudi kuma tsakanin hadithai, dole a rinjayar da wanda yake muttafaqun alai akan wanda yake ba muttafaqun alaihi ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Da gaske ne. Daga cikin dalilansu wanda suka kawo shine akwai abin nan, abin da Hudhaifatul Yaman, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah kuma sahibu sirri Rasulillah, Hudhaifa yake cewa ya'ti ala nasi zamanun la yabqa min min al-islam illa qawlu la ilaha illa Allah. Dai zo wani lokaci ma musulmai, ko da a zo lalacewan zamani dai zo nan gaba, har da a zo lokacin da babu abin da ya rage ma musulmai sai dai faɗin la ilaha illallah. Me yake nufi da wannan? Shine sauran ayyuka duk an me an watsar da su. Da ya faɗi wannan maganan, faqila lahu, sai aka ce ma Udhaifatu al-Yamani, wa ma yanfa'uhum, amfanin me dai musu? Dan sun ce la ilaha illallah, me amfani da dai musu kuma tunda babu ayyuka? Qala tunjihum minan nar, tunjihum minan nar, tana iya tsayar da su daga wuta. La aballaka, la aballaka, baka da uba kai mai wannan tambayar, la aballaka. Ina ta fahimci wannan matsala. Wannan karin magana ne kamar yadda annabi ya ce la umma laka ko thaqilatka me ummuka. Laraba suna faɗin wannan la umma laka, la aballaka, thaqilatka ummuka, taribat yadaka, duka ababin in kai abin mamaki, ko rahima anfuhu, duk suna faɗin irin wannan kalmomi. Ababin kalmomi ne a za'iri daga kamar zagi ne, amma kuma a ma'anansu shine kayi abin mamaki. Kamar mutum yayi abin mamaki, abin gwaninta, a ce shege misali. Kaga a kalman ba'aushe misali nake yi, ba wai annabi ya taɓa yin zagi ko ashar ba ko ɗaya, amma a zahirin maganan da ga kamar wani abu ne wanda yake zagi ne, amma kuma dunkulallen ma'ananta ba me ba zagi ba ne. Ko maye ko ba haka ba, ya yi karatun ƙur'ani ya buga, an jamar an jamar ɗaya biyu, an ji shi ba wani bata ba ko wata maye maye kan ai kalma ne na abin nan, amma a wannan wurin ko menene yabo ne. To irin wa'annan suna da yawa a kowane yare. So wannan ina daga cikin dalili. Sannan wannan maganar na Udhaifa ya zo a cikin hadisan manzo Allah, abin da yake nuni akan wannan matsala, cewa akwai lokacin da zai zo na lalacewan zamani kafin tashin kiyama, al'umman da su ai kansu ba a iya cewa komai illa Allah Allah. Ina ga mun yi a alamatul qiyama, la yabqa ma'ahum illa Allah Allah Allah. Ba abin da suka sani, su dai sun san sunan me Allahu Allahu Allahu. Kamar a ce wa'annan su ne musulman lokacin, su ne mutanen da suke addini a lokacin. To kaga wannan akwai ishara akan cewa a lokacin ba dole ka samu sauran ayyuka ba. Wannan shine dalilin waɗanda suke ganin wanda ibar sallah ya yadda da sallah dole ne, amma shi dan yirin jaya shi bai yi ba, Ba zai kafirta ba, amma fasiki ne, kuma ba zai ana a kashe shi ba inda hukumar musulunci. Na biyu, akwai hadisi wanda izo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Qudama ya kawo hadithin Abi Dharr da yake cewa ma min abdin, wannan hadithin manzo Allah ne. Abu Dharr yake cewa annabi ya ce ma min abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna. Ma min abdin, babu wani bawa wanda ya ce la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalik, sannan ya mutu akan la ilaha illa Allah, bai yi ridda ba, ya yadda da wannan a lokacin mutuwa, illa dakhala aljanna, fati ya shiga gidan mai aljanna. Kaga a za'irin hadithin ma min abdin qala la ilaha illa thumma mata ala la ilaha illa Allah. So wannan ya daga cikin hujjojin jumhurul fuqaha wanda suke ganin cewa tariku sala kaslan laysa bikafir. Na uku, har yanzu akwai hadisi da izo daga Ubada ibn Samit, ya ce sami'tu Rasulullah, na taba jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqa'a ko wa kalimatuhu alqa'a ila Maryam wa ru'un min wa anna aljannata haqqun wan naru haqqun adkhala Allahu aljannata ala ma kana alayhi min al'amal. Wannan hadisi ma'ruf. Annabi ce duk wanda ya ce la ilaha illa Allah, yadda kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Isa ibnu Maryam bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma kalman Allah kun fayakun aka yi amfani da ita ta hanyar mala'ika aka samu cikinsa, ba ɗa ne na Allah ba. Sannan yadda aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ne, Allah zai shigar da wanda ya mutu da wannan aqidan gidan aljanna ala ma kana alaihi min al'amal, a duk irin yanda aka same shi na aiki, aikin yayi kaɗan ko yayi yawa, inda ya mutu da wannan ya dukhul janna. Suka ce wannan ujjin su ne wanda yake nuna cewa tariku sala kaslan ba zai kafirta ba, amma babban fasiki ne. Sun kafa hujja har yanzu da hadithin Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa arda, ya ce anna Rasul sallam qala, annabi yana ba da labari akan ran tashin kiyama. Inji Anas, ya ce annabi ya ce yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah, wanda i mutu da la ilaha illa Allah a cikin zuciyar shi ya yarda da wannan gaskiya ne, zai fita daga cikin wutan jahannama in ma an tsoma shi. Ma'ana idan akwai sauran laifukan da i wanda Allah bai yafe ma wanda ya ce la ilaha illallah ga zuciya ba, ya mutu da wa'insu sabo na Allah na kaba'ira, Allah ya kona shi, to ba zai dawama a wuta ba, Allah dai zaro shi wata rana daga cikin wutan. Haka ne ko? Wa kana fi qalbi min alkhairi ma yazinu burra, wa kana fi qalbi min alkhair ma yazinu burra, kuma aka samu imani shine alkhair a cikin zuciyarsa abin da ikai gwargwadon burra. Me burra? Na'am, me da mu kira burra? Wayan suna ce alkama, amma albur asgharu min alhinta, yana kasa da me alkama ƙwarai da gaske. Wataƙila wallahu alam in muka kira shi da me acca a babin ma'ana zai iya ba da ma'anansa, saboda wani abu ne wanda ake ci kuma ɗan ƙarami ne sosai. Wa'annan hadithai mafi yawancinsu ko dukansu wanda muka kawo in banda na farko, wataƙila hadithai ne waɗanda suka zo cikin Bukhari da Muslim. Sannan har yanzu akwai hadithin Ubada aidan ibn Samit na biyu, annabi ina cewa khamsu salawat in 24 hours, faman ja'a bi inna, duk wanda izo da wa'annan salloli biyar, lam yudayyi min unna shay'an, bai tozartar da wani abu daga cikin biyar ɗin nan ba, yayi su akan lokaci, yayi su yanda idace, yayi su da ka'idojin su, istighfafan bi inna bi haqqi inna, bai rena mutuncin sallan ba, bai walakanta su idan to bayin su akan lokaci, bai zo da su yanda i kamata. Kana lahu inda Allah ahdun, wannan mutumin ina da wani alƙawari a wurin Allah, an yudkhila aljanna, cewa Allah zai shigar da shi gidan aljanna. Wa man lam ya'ti bihinna, wanda kuma bai zo da wa'annan salloli biyar ba, haka ne yake cewa me ma'ana la'u inda Allah, falaysa la'u inda Allah ahdun, bai da alƙawarin tabbas za a shigar da shi gidan aljanna kai tsaye a wurin Allah. In sha'a azaba, in Allah iga dama dai mar azaba, wa in sha'a adkhala aljanna, in kuma iga dama dai shigar da shi gidan aljanna. To kalmar in sha'a azabahu, inda kafirci ne zai yi, saboda me? Inna Allah la yaghfiru an yushraka.